Lafiya ƙalau muke zaune da mijina. Ina son shi, yana so na. Mun yi aure ta ƙauna, amma kwatsam sai ya je ya yo amarya. Malam, daga yin amaryar nan sai al'amura suka fara canzawa. Eh, za su iya canzawa, amma ba canzawa ta jahilci ba, sai dai canzawa ta ɗan adamtaka. Wanda duk ɗan adam idan ya yi sabon abu za a ga yana zumuɗi kuma yana ɗoki. Kuma shi ma zumuɗin da ɗokin za a ga na ɗan wani lokaci ne. So duk ɗan adam yana da wannan, kar ki damu da wannan. Matsala ta gaba shine sai abin da ya shafi kulawa. Kulawar da yake min a da, malam, yanzu ta canza. To wannan kuma gaba zan iya cewa sai ki ɗan zargi kanki. Ƙila akwai wani naƙasu, akwai wani abubuwa da kika samu naƙasu a kai. To ƙila ita kuma wacce wadda ta zo ta zo da gurbin wannan naƙasun naki. Sai ya zamanto an ɗauki wannan kashin naƙasun, wato gazawar taki da kike yi a wani ɓangare na kula da shi, ko abinci ko tsafta ko iya magana. To sai ya zamanto waccan da ta zo ta ɗauki wannan gurbin, sai ya zamanto kin rasa wannan gurbin. Shi ma kar ki zargi mijinki, ki zargi kanki. Abu na gaba shine wulaƙanci da kyara da rashin mun magana. To wannan kuma yana za mu iya sa shi a cikin babi na jahilci da kuma rashin sanin menene ma auren. Shi yasa kullum ake cewa za a buɗe makarantu na karantar da aure, wanda akwai su a littattafan musulunci gaba ɗaya. Laifinmu ba ma zuwa wajen malamai su karantar da mu. Laifinmu mu ɗauki musuluncin namu da wani ƙima ba, mun fi ɗaukar duniyarmu da ƙima. Shi yasa malamai ga sunan shekara sama da 40, 50 baya, ko ina kowace jiha ta arewacin Najeriya nan za a samu wato makarantar zaure. Littattafai ake sawa na fiƙihu wanda za ka inganta rayuwarka da sana'arka da aurenka da duk wani al'amari da ya shafi mu'amala, amma ba a yi. To wannan kuma matsala ce za mu iya danganta ta ga shi mijin, na ya jahilci auren kuma ya jahilci mu'amala, sannan kuma bai san adalci ba. Ba daidai ba ne idan wai dan ka yi aure ka samu wasu abubuwa, wasu gurabe da ita tsohuwar matarka ba ta iya yi, sai wannan ta zo tana yi. To ba daidai ba ne kuma ya zamanto ita uwar gida ta zama abin kyara, ta zama abin wulaƙantarwa, ta zama abin cin mutunci, ta zama abin cin fuska. Wani ma har faɗa zai yi, ke kaza kaza, ga waccan daga zuwan ta kaza. Wannan ba daidai ba ne. Ita ma sai a ci gaba da nusartar da ita. La'alla sanadiyar zuwan waccan ɗin ita ma sai a ga ta gyaru, ta yi wasu abubuwan da ba a yi tunanin za ta yi ba. Gaba ta ƙarshe shine matsalar da ake yawan samu na cewa idan ya zo ɗakina zai iya mu'amala da ni lafiya ƙalau lokacin muna tare daga ni sai shi. Amma malam, yanzu tun da ya aure, na farko dai ko dai daga ya zo ya ce min ya gaji, ko dai daga ya zo ya ce min bacci yake ji, ko dai daga ya zo ya ta danna waya, ko daga ya zo ya juya min baya. To nan ma ɗayan biyu, ko akwai wasu sinadarai da ƙila ita take amfani da su amaryar da ta zo sabon shiga, waɗanda suke ƙara ma mace ɗanɗano da sauransu, sai ya zamanto ke kuma nan baki irin waɗannan gyaran ba. To namiji yana da wani shegen abu a kan shi, ba kuma namiji ba, ko yaro ko mahaukaci, yana son inda ake kyautata masa ko ake damuwa da shi. Dan kina ganin wai kin haihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wai sai a yi miki amarya ki ce ai mun gama. To kin kashe kanki wallahi. A lokacin ya kamata ki dange damtsi, ki yi ɗamara, ki ma ki gyara kanki. Kin ga a nan ma za mu iya cewa akwai laifinki, duk da shi ma akwai laifin shi, domin haƙƙi ne a kan shi kuma ya san Allah zai tambaye shi. Abu na ƙarshe shine maganar ya zo gunki baya iya komai. Gashi ya zo da niyyar saduwar kuma yana son ya sadu da ke, amma al'aurar tashi sai ta ƙi tashi, ta kwanta, a yi a yi ta ƙi. Amma daga ya je can lafiya ƙalau. So nan kuma muna ba da shawara, ba mu cika son zargi ba, ba mu cika son a riƙa yin wani abubuwa wanda ya shafi
sihiri ba. Tabbas ana samun irin wannan. Akwai mata waɗanda mushrikai ne kuma sun je wajen mushrikai sun shirkantar da su, wanda ake ba su abin da ake ba su su zo su sa ma namiji ko kuma su yi a jikinsu, wanda idan zai mu'amala da su lafiya ƙalau, amma duk inda zai je ya wata mu'amala wadda ta shafi kwanciya to ba zai iya ba. To wannan ana yi ne mafi yawa A ƙasashen Afirka suna yi ne su da mazajensu ba don kishiya ba, domin kan mazajensu su je su nemi matan banza. To sai mutanenmu 'yan arewacin Najeriya suka ɗauka daga an miki aure ko za ki shiga ɗakin aure sai ki je ki.
Wannan kuma tabbas ba daidai ba ne. Kuma duk matar da take wannan ta san cewa tun daga nan duniya ba za ta yi albarka ba, kuma sai ta shiga kabari za ta fara ganin abin da ta shuka, sannan kuma za ta je gaban Allah ta tsaya ta yi masa ƙarin bayani. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wallahi kin ɗaukan ma kanki babban gamman da ba za ki iya ɗauka kaya ba. Ki je ki sa abin da za a iya mu'amala da ke, amma ba za a iya yin mu'amala da 'yar uwarki ba. Wallahi ki jira sakamakon da za ki samu. A wannan ɓangaren muna cewa su waɗanda suka samu irin waɗannan matsaloli za su ci gaba da addu'a suna gaya wa Allah. Sannan shawara ga maza, duk namijin da ya san yana da irin wannan matsalar, to ya zama wajibi ya bi duk hanyoyin da zai bi ya riƙa addu'a, kuma ya samu magunguna wanda ba su saɓa ma Islam ba na karya sihiri domin ya amfani da su, domin abin a jikin shi yake ba a jikin mata yake ba. Domin da yawa mata su suke samun wannan matsala saboda su ne ake zuwa wajen su da wannan, to sai su riƙa kira suna cewa a ba su abin da za su koya kaza kaza kaza. A'a, kai ne kake da matsala. Domin ko an baki maganin, in dai shi bai yarda abin a jikin shi yake ba, to ba abin da za a yi, saboda ba ma zai yarda ya magani ta hannunki ba. Ba kowane namiji ba ne zai anshi magani hannun mace, sai wanda suke da mu'amala mai ƙarfi da yarda da juna. Allah Ubangiji ya shirya da mu, Allah ya tsame mu daga sharrin mushrikai da masu shirka.